Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, musamman mabiya wannan channel namu mai tarin albarka, channel namu mai suna Taskar Asirai Malam TV. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da waton sanarwa ko mu ce talla na wani sabulunmu da muka fitar, wanda wasu mun ɗan faffaɗa musu cewa akwai sabulun da muka haɗa na sabulun Dala'ilu, amma muna jajjarraba shi ga ayyukan shi ta ko'ina. To sai yanzu Allah ya ba mu daman kammalawa, kuma mun jajjarraba mun ga ayyukan shi daban-daban, wanda yana da matuƙar amfani sosai. Abin da ya sa ka ga jinkirin ba mu fito da shi da wuri ba, saboda mun fi so duk abin da in aka ce mu muka yi shi, to kafin mu fitar mu jajjarraba shi, saboda duk wanda ya siya ya ga hakan ɗin, kamar yanda sabulun mayu da iska da muka fitar mai suna sabulun Jalfu, wanda wannan sabulun ɗin mun aika shi wurare da dama, kuma duk inda aka karɓa to ba za ka ji an yi ƙorafi mara kyau ba, sai dai a yi addu'a ta alkhairi, wanda har ya kai ga mun aika shi Saudiyya, muka aika shi Ghana, muka aika shi Niger, muka aika shi Cotonou, muka aika shi Cote d'Ivoire. To mun aika shi dai wurare da dama a nahiyar mu ta Afirka. Sannan a nan gida Najeriya mun aika shi wurare da dama, tunda mun ce ba mu kai shi kasuwa ba, a wurin mu ake samu, saboda duk abin da aka yi aka kai kasuwa, to idan jama'a suka siya suka ji daɗi, to in suna nema 'yan kasuwa su yi ta yin mara kyan shi suna cutar mutane, shi yasa muka ƙi fitarwa, muke siyarwa iya wajen mu kawai a wurin mu. To wannan sabulun duk wanda ya siya zai yi maka bayanin shi, lalle ya ji daɗi sosai, wanda mun yi ƙoƙari wajen ƙirƙiran shi kuma ya ainihin amfani mutane da dama, wanda muka ce yana karya asiri ko tsafi ko jifa, sannan yana maganin iska ko wani iri, sannan yana cire kaidin maƙiya, sannan yana maganin ƙaiƙayin jiki na asiri, yana karya jifa na allura, yana maganin sihirin hauka, yana maganin kambun baka, yana mai da shairin maƙiyi kansa, sannan yana maganin aljanu ko shaiɗanu, sannan yana maganin namijin dare, sannan yana maganin jinnul ashiq, sannan yana maganin mayu da shairinsu, sannan yana maganin ƙaiƙayin gaba, sannan yana maganin basir mai tsiro, sannan yana maganin mugun mafarki, sannan yana maganin wato mugun mafarki, yana maganin laulayin yara. Idan wani ciwo yana damunka a jiki, an rasa me yake damunka, to ka yi amfani da wannan sabulu, insha Allah za ka warke. To waɗannan cututtuka da muka irgo mun jajjarraba su, in muka ba wasu masu kai amfani da shi, sai su faɗa mana wasu abubuwan da suka gani na abun mamaki da yadda suka rarrabu da wasu cututtuka a tattare da su. Lalle wannan sabulun ya shahara, kuma kamar yadda muka faɗa duk wanda ya karɓe sa yana jin daɗinsa. Kuma muka ce sabulun yana da hayaƙi.
Sannan ana sai da sabulun 1000 ne a wurinmu, hayaƙin ma 1000. Sannan mun fitar masa yana da mai ma, in an yi wanka da sabulun sai a shafa mai sai a yi hayaƙi. Muka ce ana amfani da shi tsawon sati 3. Lallai yana da matuƙar amfani. Sannan za mu ajiye link ɗin wannan bidiyo da muka yi muka ɗaura a YouTube saboda a ji sauran ƙarin bayani, saboda bayani na da yawa kuma ba shi muka zo yi ba. Za mu ajiye link ɗin, aka duba da screenshot da kuma comment na farko za a ga link ɗin. To sai a bi bidiyon ɗin a ji sauran ƙarin bayani. Za ku ga nan hoton sabulun nan, kuma shi sabulun wannan na jalfun nan, ko da ma mutum ya kwafa mara kyau ko ya kwafa ya ga irin yadda ake yin shi, to ko ya yi za ka ga ba zai yi amfani irin wannan ba, saboda shi wannan sabulun ƙa'idan shi, in dai ka yi amfani da shi na jalfun nan, in dai ka yi amfani da shi akwai asiri a jikinka ko jifa da sauransu, to za ka ɗan yi zazzaɓi ko na yini ɗaya haka, ko ka ji jikinka gaba ɗaya ya mutu, ko ka ji ma fitan asiri, in ma wani abu aka samu a jiki a wurin za ka ga ya fita ya faɗi. To wasu idan suka yi, to sai ka ga baya irin wannan. Don har a Saudiya za ka ga wasu suna yin jebunsa, to amma sai a yi ta ƙorafi ana yin magana ce to ai ba shi ba ne. Shi ga yadda ma za ka gane shi. In dai ka karɓe sa, in dai ka san akwai matsala jikinka, ka yi amfani da shi ba ka ji wani abu ba na fitan asiri ko wani ɗan zazzaɓi na yini ɗaya, kuma daga baya ka ji garau ka warke ba, to ba sabulun ba ne. Lallai kuwa. To za mu ɗan dakata da bayanin shi haka mu shiga shi sabulun Dala'ilu da muka ƙirƙira. Shi sabulun Dala'ilu yana da ƙarfi sosai, shi ma mun jajjarraba shi, wanda idan kana kasuwanci wanda ya shafi harkoki na jama'a, to za ka dinga, yana da kyau ka samu wannan sabulu kana wanka da shi, sannan yana da hayaƙi kana turarawa. To bi'iznillahi ta'ala za ka ga albarka da buɗi da fatahi sosai a cikin wannan harkan naka insha Allahu. Sannan in harkan almajiranci kake yi, yana da kyau ka samu shi sabulun Dala'ilun nan ka dinga wanka da shi kana wurdanka. To lallai za ka samu fatahi sosai, don shi an ƙirƙire shi ne gefen jalabi na samun kuɗi da buɗewar harkoki da rabuwa da talauci da ƙunci. To akan haka aka ƙirƙira, kuma duk wanda aka ba wa wannan sabulu to sai ka ji ya yi fatan alkhairi, ya mana addu'a saboda ya ga abin da ya gani bi'iznillahi ta'ala. Sannan bayan haka idan mutum na fama da lalacewan harkokinsa, to yana wanka da wannan sabulun insha Allahu ta'ala za su warware. Sannan in mace ne ma haka tana neman samari da sauransu, kuma ko tana samun alkhairai a hannunsu, insha Allahu tana wanka da wannan sabulu, tana wannan hayaƙi, za ta samu biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala. Sannan idan mutum yana neman mustajaba a harkokinsa na addu'o'i da abin da yake neman ci gaba a rayuwa, to in yana wanka da wannan sabulu insha Allahu zai samu ci gaba sosai, saboda waɗannan abubuwan da nake faɗan mun jarraba su ne. Lalle kuwa. Sannan in mutum na fama da wani wato kasala da nauyin jiki wanda ya shafi baya iya tashi addu'o'i da sauransu, to insha Allahu yana wanka da wannan sabulun zai warware. Kuma idan musamman ma mutum ɗan kasuwa ne yana wanka da wannan sabulun yana hayaƙi, to wallahi sai dai ya ce ma kullum yana ganin canji, yana ganin baƙi masu zuwa siyan ainihin kayayyakin kasuwancinsa na siyarwa, kuma yana ganin fatahi fiye da da bi'iznillahi ta'ala. To mun jajjarraba shi da yawa, kuma ko ina an gwada shi kamar yadda aka gwada sabulun jalfun nan, an yi mana fatan alkhairi kuma an ainihin mana addu'a na alkhairi. To insha Allahu daga yanzu mun fitar da wannan sabulun, duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Insha Allahu ta'ala zai samu, kuma kamar yadda muka faɗa, a wurin mu ake samu, ba mu kai shi kasuwa, sai dai mutum yana ko ina a nan Najeriya, to za mu iya aika masa kamar yadda muka yi na sabulun jalfun nan. Kuma kowa ya ga dai yadda aka yi, babu cuta, ba zalunci a cikin mu'amalar mu, babu kuma munafurci, tsakani da Allah muke yi saboda kowa ya amfana. Muna ɗan daidai gwargwadon Wajen mu ga mun taimaka wa 'yan uwa, kama daga kan almajirai, 'yan kasuwa, kowa da kowa, al'umman Annabi, saboda fatan addu'an kirki daga mutanen kirki, insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa, kar a manta da mana sharing na bidiyoyi da ainihin danna liking. Sannan mun ce muku muna da waton cibiya na waton maganin Islamic medicine, wanda a nan cikin Taraba Jalingo muna da manyan shaguna guda biyu wanda muna ba da sari. Akwai ɗaya bakin, dukansu ma a bakin kasuwa suke. Insha Allahu ta'ala, duk wanda yake da buƙatan kayayyakin magunguna na Islamic medicine ko mu ce herbal medicine, to duka zai iya tuntuɓar mu insha Allahu. Sannan kwanaki mun ɗan yi tallan wani, wato tallan wani maganin ciwon haƙori. To lalle wannan kar a yi wasa da shi, yana da kyau, kuma shi ma mun jarraba, duk masu buƙata mai matsala kowane irin ciwon haƙori ne, don da muka yi talla mutane da yawa an babba su. Wani ya ce tun da ya amfani da shi sau uku ma bai sake ciwon haƙori ba. Ko haƙorinka na rami, ko akwai tsutsan haƙori a ciki, ko yana damun ka, jijiyan haƙorinka yana ma zafi, ko kuma ba ka iya tauna wani abu. In dai ciwo ne da ya shafi haƙori, ko amosani ne na kanka ya sauka haƙoranka, ko dattin haƙori ne, to idan ka zuba wannan maganin ciwon haƙorin a bakinka, ba wai za ka dinga kuskure bakin ba ne, ka bar shi a bakinka ka rufe na tsawon minti 10, sai ka zubar kawai. Abin da ake yi kenan. To insha Allahu duk tsananin ciwon haƙori, in ka ga a wannan lokacin bai barka ba, to ka yi sau uku, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da daddare, to ka rabu da shi kenan. Wannan shi ma mujarrabi ne, mu ainihin jarraba shi. To a nan muka zo ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara minhu jami'u wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.